اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير.
Sarkin Yaƙin Gombe ya ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A darasinmu, kamar yadda ake gani, mun karanto manyan kissoshi guda bakwai. Kissa ta farko ita ce ta Abu Sufyan da ya kira ko afikun Muhammad, afikun Umar, afikun kaza, aka ki bashi amsa, sai da ya ce waɗannan mun gama da su. Sannan Umar ya bashi amsa da cewa ƙarya kake maƙiyin Allah, Allah ya wanzar da abin da zai bata maka rai. To ya ce za ku samu mutanen ku an daddatsa su gunduwa gunduwa, ba ni na sa ba kuma da ban ji haushi da aka yi ba. Sai ce Hubal ya ɗaukaka. Annabi ya ce ku amsa masa. Suka ce me za mu ce? Ku ce Allah ne maɗaukaki. Sai ce muna da Uzza ba ku da Uzza. Ya ce mu ko muna da Allah ba ku da Allah. Sai ce to yaƙi jan guga ne, kun kashe mu a Badar, mun kashe ku a Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi amsa. Suka ce me za mu ce? Ya ce ku ce namu suna aljanna, naku suna wuta. Da sannan ya tambayi Umar, wai da gaske ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba kashe shi ba? Yace ba kashe shi ba. Yace to na gaskata ka, na karyata bin Qami'ata wanda shi ya ba da wancan labarin. Sannan kisa ta biyu shine muka ce a Ali bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ya je ya ga shirye-shiryen da Qurayshawa suke. In sun hau dawakai sun kora raƙuma, yaƙi za su koma. Idan sun hau raƙuma suna kora dawakai, to Madina, Makka za su koma. Kuma wannan ta faru. Kissa ta uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a Zaid bin Thabit ya je binciko masa Sa'ad bin Rabi' al-Ansari, wanda muka ce shine mai masaukin Abdurrahman bin Auf, kuma zai ba shi labarin abin da ya faru na an same shi cikin jini ƙarshen rayuwarsa. Ya ce yana amsa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, kuma yana yin wasiya ga mutanensa cewa ba su da uzuri in suka bari wani abu ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana jiyo kanshin aljanna. Sannan kissa ta huɗu ita ce ta Usairimu. Usairimu, wanda shi Usairimu shine wanda shine me shine wanda yake musulunta, sai da Uhud ya zo ya shiga cikin filin daga, aka yi yaƙi, kuma aka same shi da rauni, kuma ya tabbata ya musulunta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara da aljanna. Sai ta biyar, kissar Uzman. Uzman shine wanda shi kawai dan bindiga daɗi ne, ya fito yaƙi ya kashe mutane ba dan ya musulunta ba, kuma ƙarshe da rauni ya masa ya ƙarasa kansa, Annabi ya ce dan wuta ne. Sai kuma kissar Mukhairiku, khairu Yahud, wanda shi kuma ya samu Yahuda ya musu magana, ya ku Yahudu, ku zo a taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau suka ce yau Asabar ne, su ba sa fita Asabar. Shi kuma ya fito har ya wasiya cewa an ya rasu dukiyarsa a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ƙarshe Annabi ya ce shine khairu Yahud. Kisoshi shida kenan ko? To wannan shine darasin da muka yau. Allah ya ba mu sa'a. Wannan ya ce Allah ya sa a mizani, ya ji kan mahaifa, amin. Malam, don Allah me ya jawo a garin nan harka koyarwa a ɓangaren boko da islamiyya ba a ba ta daraja sosai gurin biyan malamai yadda ya kamata? Wani idan ma ka ce masa kai malamin makaranta ne, sai ce ka nemi sana'a kawai ka huta. Malam, wace shawara za a bamu, domin da yawa wasu suna ba da gudunmawa? To ai matsalar ba ma na islamiyya ba, jami'o'in Najeriya ma gaba ɗaya an rufe su. Kai kana magana islamiyya, gaba ɗaya jami'o'in Najeriya an rufe su. Saboda me? Saboda ba kuɗi. Da aka duba kuɗaɗen da ake biyan malaman jami'o'i a nan Ghana da nan Nijar da nan a Afirka ta Kudu, ku duba BBC sun nuna ya fi na Najeriya. Ilimin ne ai a ƙasar gaba ɗaya ba shi da daraja a karmakalla, ba shi da daraja a ƙasar gaba ɗaya. Ba wai a islamiyya kuma Ai masu biyan ne za su a biya ku da yawa. Yanzu ka sa islamiyya kuɗi da yawa, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Islamiyyar hadisin da Qur'ani 5,000 a wata a tam, kai, malaman nan ba su da imani. Ka wai hadisi da Qur'ani, shi hadisin da Qur'ani a ce wai 5,000 a tam, amma ka zo ka ce za a English 500,000, sa ce anya ko makarantar nan mai kyau ce, ta yi sauƙi, anya ko turancin zai kwari su 500 kawai a tam, ina ga a sake duba wannan makarantar. Amma an kace miliyan 1 a tam, sai a ce kai, ina good, wannan kai, wannan a shirye suke. Ka gani? To mu muka zubar da darajar ilimin da na addinin da na zamanin gaba ɗaya. Me manyan aikin professor? Ya koyar, ya yi research, ya ba da contribution a ga jaridu da sauransu. To shi ma albashinsa bai ishe shi ba, kayan aiki bai ishe shi ba, kuɗin research babu, har kuma an shiga yajin aiki. Har kuma gashi ɗalibai, na ga wani ɗalibi ma an nuna shi yanzu ya koma abincin siyarwa. A ga yanzu wannan an koma jami'a zai dawo? In ya ga cewa abin da yake samu abincin siyarwa na ya tafi kenan. Da saboda haka ba wai a islamiyya ba ne kawai, a'a, gaba ɗaya ƙasar ce ba a darajta ilimi, ba a darajta masu ilimi. Sawa'un ilimin nan na zamani ne ko ilimin balle kuma na addini da ma aka ce ba ma ya cikin ma system. Shi wannan na Qur'ani da hadisin ba ma cikin system. Dan ka haddace Qur'ani izo 60 ka rubuta, babu wani certificate da za a baka wanda gwamnati za ta baka aiki. Dan ka haddace hadisi 100,000 ma, ba wani certificate da za a baka ka je gwamnati ta baka aiki. Da ka gani? To na wanda aka yarda da shi din ma, professor yanzu 12,000, ka duba kai search a Google ka ga the number of professors in Nigerian universities, za ka samu 12,000 ne. Mata maza wajen 11,000, mata 1,000 da wani abu. Yawan professors ɗin da suke koyawa a sama da university 50 da ake da ita a Najeriya ta gwamnatin tarayya, ba duk suna zaune gida a zaune. To ƙasar da za ta jingine professor 12,000 yana zaune a gida, duk ilimin nan ya tafi a banza a rabin shekara, shine za ka yi magana islamiyya ana baka 5,000. To ina ma ke islamiyyan? To ilimin ne gaba ɗaya ba ɗauke shi da daraja ba, kan maka jingina wani wai islamiyya ko wani wai wai, a'a. Yanzu za a ce islamiyyan za a ba ku albashi da yawa, amma iyayen yara su ƙaro kuɗi, duk cire 'ya'yan za su ce ba ku da imani, malaman nan sun koma neman kuɗi. Malam, tambaya ta akan fitsari, wai idan mutum yana jin fitsari ya je alwala ne?
Wai shi yana jin fitsari amma bai yi fitsari sai alwala.
A'a, ya kamata ya kana jin fitsari ka ji a yi ko? Me ya ce?
Fitsari yana cikin jikinsa kuma nan ya alwala, to yana da tsarki kenan?
A yana da tsarki mana, tunda ai bai fito ba, sai ya fito sannan ake masa hukunci. A yanzu nan da kake zaune akwai kashi a cikinka, nan da kake zaune akwai fitsari a cikinka, amma yaushe ake masa hukunci? Sai ya fito a karama kalla. Amma ai hadisi ya zo cewa la salata ne yudafi'ul akhbasani, ko idan kana jin fitsari kana jin kashi, to ka maza ka je ka yi. In ka matse su kana sallah, bayan ka matsu sosai, ba yan matsuwa sama sama da zaka iya gama sallah ka baka dawo ba, a'a, matsuwar da in zaka yi ruku'u sai ka takure, in zaka yi sujada sai ka takure, to irin wannan matsuwar in ka kai wannan haddin to baka da sallah. La salata bi hadrati da'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Akwai wata rana a shekarun baya na taɓa hawa wata a daidaita saho, na sauka, mai a daidaita sahun ya bani canji, ni kuma na manta, shi ma ya manta, ya tafi ban bashi kuɗin ba. Bayan ya tafi har na je inda zan je, sai na ga kuɗin a aljihuna, ban bashi ba. Sai na koma na bi hanyar da ya bi, amma ban gan shi ba. Sai bayan na koma gida sai na yi sadaka da wani kaso na kuɗin, na siyi wani abu na kai masallaci, amma sauran na manta abin da ne da su. Ka kashe abinka kawai. Shin Allah zai kama ni akan kuɗin? Eh, kuɗin ai wanda kai sadaka shi zai samu lada, wanda kuma ka kashe sai ka ƙara yin sadaka da su. Muƙaddara 500 ne na ɗan adaidaita sahun nan, ka neme shi baka same shi ba, baka ga lambarsa ba, baka gane shi ba, baka san waye ba, ka bincike iya bincike baka same shi ba, to sai ka ɗau 500 ɗin ka ce ya Allah, wannan 500 ta ɗan adaidaita sahu ce, na neme shi Allah ban gan shi ba, zan yi sadaka, Allah ka sa masa ladan a cikin Akawun ɗinsa. Amma ka raba biyu, kai sadaka da rabi kuma ka sake saka rabi a jihunka, wannan rabin sai ka sake fito da shi a karama kalla. Allah ya taimaki malam. Malam, ina son yin kyauta ko sadaka, amma idan na zo zan yi sai zuciyata ta riƙa raya min kamar dan a ce na yi ne. Idin ai shaidan so yake kakkai. Shaidan yana da wani sharri guda biyu: ko ya hana ka ibada kwata-kwata, ya sa ma kasala, ko kuma ka tashi zaka yi ce ba dan Allah zaka yi, kaga ya hana ka. To yi din, ko ya ce ba dan Allah ba ne, ka ce ƙarya kake, dan Allah ne zan yi. To kaka kuskura ka fasa. Malam, menene bambancin maita ta gargajiya da ko maita irin ta kambun baka? Kusan da abu ɗaya ne, amma ana samun ta gargajiya ne ta hanyar tsafi, ita kuma wannan ana samun ta ne halitta ce. Maye mai kambun baka haka ake halittarsa. Shi yasa abin sai kaga ya bi gida, a ce duk gidan mayu ne. Shi kuma na tsafi zuwa ake yi a haɗiya a hannun aljanu. Aljanu ne za su baka, sai ka haɗi wani abu kamar kankara, shikenan sai ka zama maye. Aljanun za su zo su dinga gaya maka abubuwa kana faɗa. Shi sai zaka an ce an ga abin da ke cikin cikinka. To wannan maye kenan, wanda zai ce kai ba kaza ka ci ba. An ce wani saurayi ne ya je zance, ashe budurwar mai ya ci, shi kuma nan ya ci ɗumamansa, ya cika cikinsa, ya ɗaure belt, ya je tsaya ya ce, Allah, yau ai wasu kaji na samu. Tana kallonsa ta ce, "Sannu, ga tuwon nan na gani a cikinka." Sai ya ce da gudu. To kaga kambun baka halitta ne, al'ainu haqq. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mafi yawan abin da yake kashe al'umma ta bayan kaddara, abin da ya fi kashe al'umma ta shine ainu. Mutum zai ga abu ya burge shi, ba zai ce barakallah ba, masha Allah tabarakallah ba, sai ce kai, wannan abu yana da kyau, to ya gama yawo. Kai, wannan gida burge ni, sai tsatsage. Kai, wannan yaro akwai fasaha, sai ya koma da kiki. Kai, wannan mata kyakkyawa ce, sai zanzana ta fito mata. Shi duk abin da ya faɗa ya faɗi, sai dai ya faɗa akasi, ya ce kawo abin bai da kyau, to sai ya ci gaba da zama. Amma in dai ya ba shi, to abin sai ya lalace. To shine al'ainu haqq. Da wani abu zai riga kaddara, da ainu ta riga, saboda musifar yawan kashe mutane da ainu take. Kuma yanzu mutane su damu da ainu ba, addu'o'in ainu ma ba a yi da azkar. Muku manta ba, a wasu shekaru baya an taɓa gayyata mu jami'an Bayero Old Site. Ina jin wasu shekara zai kai, ina jin 2010 ne ko shekara 12 kenan, aka haɗa debate akan maita, shin akwai maita ko ba maita? Aka gayyaci masana, daga ciki an gayyace ni, an gayyaci Profesa Bunza, an gayyaci Malam Ibrahim Khalil, an gayyaci Baba Impossible, an gayyaci Sarkin Mayu na Kano. To a zo a baje koli. Ɗalibai sun cika ranar a jami'ar, an cika. Sarkin Mayu ɗin ma ya zo. Aka dinga zuba karatu, kuma aka kasa biyu tsakanin masu tabbatar da maita akwai ta da ko masu cewa babu maita sai kambun baka. Inda ka yi ɗalibta 2010 a jami'an Bayero, to an yi wannan laccar lokacin kana nan. In kuma ka gama jami'a kafin lokacin, to baka nan. In kuma bayan wannan kai ka gama jami'a, to bayan an gama ka shiga wancan, ko bayan an gama kai. In kuma wannan shekarar ka duba certificate ɗinka, in 2010 ne, to kana old site ko kana new site, to ka ji sanarwa. Kuma ɗalibai sun zo da ko'ina, an cika wannan hall ɗin, an yi wannan lecture. Amma yanzu da yake lokacin ba social media sosai, shi yasa ba ta yaɗu, amma dai gidajen rediyo a lokacin sun sassaka bayanan da muka gabatar, da kuma ƙarshe abin da aka yanke cewa akwai kambun baka, akwai maita. Sai dai bambancin su, kambun baka halitta ne da Allah yake wa mutum, ita kuma maita ta hanyar tsafi da shaye-shayen kayan tsafi ake samun wannan yadda aljanu su shiga jikin mutum suna ba shi labarin abubuwan da yake jikin mutum ko abubuwan da Mutum ya ta hanyar girka da kuma sauran abubuwan tsafi. Wanda ce na manta na yi sallar juma'a sai da na idar, na manta na yi sallar juma'a sai da na idar na tuna ba ni da alwala, gashi lokaci ya fita, sai ka yi azahar inda ba yin juma'a mutum ɗaya sallah da ba alwala ya bace ba. Wani ce Allah ya kyautata aikin malam, ya ƙara lafiya da ɗaukaka, amin. Malam, tambaya ne akan tarihin yaƙin Badar da makasudinsa. Tab, ka koma karatun baya. A yanzu wannan sai mai sati 5 ba mu gama ba. Yanzu kaga wajen kusan sati 10 kenan muna magana akan Uhud, har yanzu ba mu kare ba. To Badar ma haka muka yi. Me ya jawo aka yi Badar? Me yasa aka kira ranar Badar? Shin Badar yana nufin mutum ne, ko Badar yana nufin sunan rijiya ne, ko Badar yana nufin sunan gurin ne, ko sunan wani mutum ne? Kuma aka muka ce Badar ya zo Alkur'ani, walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azim. So ka koma baya zaka ji labarin wannan abu mai tsawo ne. Sannan malam, ina neman taimako akan wani mai gida na, shekaransa sun je bai menene shekarunsa sun ja, bai taba aure ba. A baya kasance mai neman mata, daga baya tuba. Duk inda ya je neman aure ba a bashi, gashi yana son ya yi, ya rasa yadda zai yi. Shi sa ake so ai mutum ya gyara halayensa da ɗabi'o'insa kafin ya shiga cikin mutane. Su al'ummar mu, in aka san ka a mutumin kirki, to haka za a ɗauke ka ita tafiya. In an san ka a mutumin banza, ko ka tuba, na bayan mutane suke riƙewa. In kuma an san ka a mutumin kirki, ko lalacewa kai, sai a dinga aiko mutumin kirki ne, sai dan matsala aka samu. In kuma an san ka a mutumin banza, sai a ce kai ƙyale shi, ya tuba, ce ƙyale shi, ba wani tuba dai. Mutane ba sa karɓar tuba su. Allah ne mai karɓar tuba, amma mutane ba sa karɓar tuba. Ko ka yi laifin shekara 1000, wani yana nan ya riƙe. Wata ran sai ya ce ya fa taɓa yin kaza, ya taɓa yin kaza a baya, amma yanzu shi yana nan ajiye a zuciyarsa. Saboda in ku alheri ne kai ba a riƙewa. In kai alheri, an ce ba ka son a manta alheri, kai ta Nana tashi kullum, kai ta yi kullum. Amma in kai na yau, an manta na jiya. In kai na yau, an manta na jiya. Amma sharri in kai shekara 10 yana na aji. Wani sai ya ce a shekara 10 da ya wuce ya taɓa yin kaza, amma ba zai ce shekara 10 da ya wuce ya yi alheri kaza ba, saboda alheri saurin manta shi ake, amma sharri sai a riƙe, saboda shi suka ne da ɓata suna. To mutane kuma sun fi sha'awar su soki mutum su ɓata masa suna fiye da su faɗi abin alheri game da shi. Shi yasa wannan shawara da za mu bashi, canza wani guri, saboda nan gurin an riga an masa lamba, ba za ta gogu ba. Kuma an san shi yana lalata, wa zai ɗauki yarsa ya bashi? Ko ma an zo za a yi auren ca za a yi af ke yanzu lalataccen za ki aura, kuma gashi ya shahara. Sai dai ya tafi wani guri, musamman kuma yana da kuɗi, ya tafi wani guri da ba san shi ba, ya je ya ruwan kuɗi. Ko an ce a cikin za su ƙarya ne, sharri ne, tunda ba sani ba za sharri ne, ƙarya ne. Ya je fara gaishe da babanta, ya ajiye wani abu, ya gaishe da babanta, ya ajiye, a kai shi wajen kakanni, ya je ya gaisuwa. Daga baya wani ya zo ya ce yana kaca za shi sharri ne zai ba za. Allah ya rufa mata asiri, za a yi masa sharri. Eh, mutumin kirki ne. Ta Allah ya sauke. Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, a duk lokacin da na zo yin sallah, bayan na yi alwala sai na ringa jin hutu. Kana jin hutu ko ka yi hutu? Saboda akwai waswasi. Amma idan ban tashi yin sallah ba, ba abin da nake ji. Ka gani ko? Wai sai lokacin sallah yake ji, amma da an ce assalamu alaikum sai ya ji normal. Da ya shiga sallah kuma sai ya ji bit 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 bit. Da ya ce assalamu alaikum sai ya ji shiru. Kaga ashe ba tusa bace, waswasi ne. Shedan da yake so ka ce assalamu alaikum, ka tafi ka sake alwala, ka dawo ya sake sama bit bit, ka sake zuwa kai assalamu alaikum, sai kai sallah 20. Shedan ba irin sharrin da bai da shi. To da haka kakka sake, waswasi ne. Malam, na taɓa cin bashin wata mata, amma ba musulma ba ce, kuma na kama inda take ban same ta ba, wato na nemi inda take ban same ta ba, hasali ma an ce ta bar garin bayan. Don Allah ya zan yi? Ita ma sadaka za ka yi mata. Shi ma arni ai yana sadaka kuma yana samun lada a duniya. Annabi alaihi salatu wassalam, ko kuma a lahiran za a iya sauƙaƙa masa azaba.
Domin akwai arni, akwai babban arni, akwai arnan arna, akwai kafir kafir namijin kafiri. So yadda muminai suke hawa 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 a shiga aljanna, su ma ka kafirai haka suke hawa hawa a shiga wuta. Yanzu wani kafirin illarsa kafircin ne kadai, amma kuma za ka ga yana da kirki. To amma ba zai hana shiga wuta ba, kar maka. Duk kirkin nan nasa sai ya shiga wuta, saboda bai imani da Allah ba. Ita kuma aljanna ta masu imani da Allah ce da manzan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wani mutum wanda aka ce duk wani aikin alheri a duniya yana yi, sada zumunta, ciyar da abinci, tausayi, amma matsalarsa ɗaya tak shine bai imani ba. Annabi ya ce yana wuta, saboda bai ce ya yi imani da Allah. Ita kuma aljanna ta masu imani ce. La yadkhulul jannata illa mu'min allazi amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Saboda haka kai mata sadaka da niyan ta arniyar, cewa wannan kuɗin da na bayar, Allah ka ba arniyan nan abin da take so, Allah ka sa ma ya zama dalilin musulunta ta. Kawai ta ji tana son musulunci saboda wannan sadakar da ta bayar, ta musulunta kafin ta mutu. Allah ya biya malam bukatarsa na duniya da lahira. Malam, tambaya ta nan ita ce, menene hukuncin maza masu amfani da giya ko wiwi dan gemu ya fito musu? Ana yi? Kai ana yi? Kai za a tambaya ga mai kai kake shafa mata? A to ai ana yi? Waye shaida nan? Ta ga kai ma kana yi? Amma dai ana yi. A shafa giya nan sai gemu ya fito? Yanzu gemun giya, kai da ba ka ce da sunna ba ne, gemun giya. Wannan gemun giya ne ai. Ya kamata a aske shi wannan gemun, tunda giya ce ta fito da shi, an masa barbara da giya, an masa bayi da giya. Shi kuma gemu ba a masa bayi da ruwa ma, balle a masa da giya. Gemu kawai ka bar shi ya fito, ka gyara abinka, ba ka aske shi. Amma babu gemun, ka je ka shafa giya, kai bayi da ruwan giya, gemu ya fito. Haka wannan gemun naka na giya ne, ba na annabi ba ne, ba na sunna ba ne, gemun giya ne. To kaga da turare, ya ƙara turaren ma ne. Amma gemun giya ba sha kiyaye ba, amma dai giya fajitani buhu, Allah ce ba ka ku sha giya ba, ku nisanci giya. Kowa ka a yi da giya, ka a sha giya, ka a yi noma da giya, duk abin da ya shafi giya an tsine masa albarka. Yadda za ka gane ba wai shan kaɗai ba, ɗan dakon da ya ɗora giya a kansa ai ba sha ba, amma aka tsine masa. Kwalbar da aka zuba giya a ciki ba sha ta ba, aka tsine mata. Motar da aka ɗora giya a ciki da kes ɗin da kwalbar tsinanne. Babu abin da shari'a ta tsine wa abu 10 a kansa sai giya. A gani? La'an Rasulullah ashara fil khamr. Abin da aka tsine wa abu 10. Na bincika, na bincika, har yau ban samu hadisin da aka tsine wani abu guda 10 ba sai giya. To kaga ashe kenan ba wai sai na in dai giya ce to an tsine mata. La'anallahu al-khamra wa sharibaha. Bari ku ga hadisin don ku san abin ba na wasa ba ne. Gashi a cikin Addurar Saniya, hadisi ne wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito shi, Shak Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil, cewa la'anallahu al-khamra, la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa saqiha wa ba'i'aha wa mubta'aha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal mahmulati ilayhi. To tara aka zo ya zo a wannan hadisin. Na?
Mota ko amalanke.
Eh. Allah ya tsine wa giya da mai shanta da mai shayar da ita da mai siyar da ita Da dillalin da ke shiga tsakani, da injin da aka tace, da mai tacewar, da mai ɗaukar, da abin da aka ɗora a kai. To shine na goman, wa akila samaniha. Ko gwamnati ce ta ba da lasisi a local government ko a jiha ko a ƙasa, in an shi za ga gwamnatinmu mafi yawa cikin dai Allah ya kiyaye mu, duk abubuwan tsinawa ga su nan. To ba albarka, saboda karɓar lasisin a ba mai giya ya dinga ba da revenue. Wannan revenue da aka saka a cikin kuɗin gwamnati tsinannun kuɗi ne, kuma da su ake biyan mu albashi mun yi aiki. Ba idan mu istighfari ba, idan mu istighfari. Da saboda haka kaji yadda giya take, Allah ya tsare mu. Da tambaya ta ƙarshe, ina ga masu kenan tambayoyi. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.